Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Dr. Shazim. Shazim sai da ya yi ma Lukman lilis duk ya farfasa mishi goshi da bakin shi, shaƙe mishi wuyayi har sai da ya ga baya motsi, ko ɗan yatsa baya iya motsa, tukun ya sake shi ya faɗi ƙasa ya raf ba numfashi. Bai bi ta kanshi ba, ya nufi gadon da Fatima take, hannu biyu yasa ya ɗauke ta irin ɗaukar da ake yi ma jarirai. Ya fice da ita, yana zuwa bakin ƙofar su Mansur na samun nasarar balle ta suka shigo. Da sauri ganin shi da Fatima ne yasa suka nufe shi. Sa'ada da sauri ta shigo tana kuka haɗi da cewa, "'Yar uwata, me ya same ki?" Ya Shazim, naga kamar bata numfashi. Sai tambayar shi suke wani hali take ciki dan ganin Fatima sun ma manta da Lukman da ke can yashi a bedroom ɗin Daɗi. Daɗin kawai ya nufi bedroom ɗin da sauri har sai da gaban shi ya faɗi da yayi arba da Lukman yashi a ƙasa. Babu alamar yana numfashi. Bayan shi Abba ya biyo da sauri, shi ma ya ja birki ya tsaya yana bin Lukman da ke kwance ƙasa. Kuka ne ya kubce ma Daɗi yana faɗin, "Lukman, dan Allah ka tashi, kar ka mutu. Dan Allah na roƙe ka, ka tashi." Sai jijjiga shi Daɗi yake yana roƙon shi da ya tashi, amma ina, ko motsi wannan bai yi ba. Abba ne ya ƙaraso kusa da su, dafa kafaɗar Daɗi yayi, "Ibrahim ai su ma yayi." Sai a lokacin Daɗi ya lura da cewa su ma Lukman ɗin yayi. Barin wurin Abba yayi ya nufi toilet ya ɗebo ruwa ya zo ya yayyafa mishi a fuska. A firgice Lukman ya farka, sai sambatu yake yana faɗin, "Dan Allah ya Shazim, ka yi haƙuri, wallahi babu abin da na yi mata. Dan Allah kar ka kashe ni, wallahi ba zan sake ba, please." Da sauri Daɗi ya kira sunan shi, zumbur Lukman ya miƙe zai nufi toilet dan duk a tunanin shi Shazim ne. Tashin farko bai gane muryar Daɗi ba ce, sai da Abba ya ce, "Dawo Lukman, ina zaka? Ba Shazim bane, mu ne." Sannan Lukman ya tsaya yana sauke numfashi, da sauri ya nufi Daɗi yayi hugging ɗinsa, fashewa ya da kuka kamar wani ƙaramin yaro. "Daɗi, ya Shazim kashe ni ya soyi, baya ƙaunata, sai ce mishi nake ba abin da na yi mata, amma sai da ya dake ni. Me yasa ka bar shi ya shigo?" Daɗi ya ce, "Lukman, duk laifinka ne, yanzu ai ka ga irin abin da nake guje maka ko?" Daɗi, wallahi ban yi mata komai ba, Allah ba zan sake ba, dan Allah kar ka bari ya raba ni da ita, wallahi ina son ta. Kama daina faɗar haka Lukman, dan yanzu ko mutuwa za ka yi Shazim ba zai taɓa bari ka aure ta ba, ba shi kaɗai ba har ita kanta Fatima da su Aisha. Dan Allah Daɗi. Uncle Ahmad ne ya ce, "Ai ya isa haka, zo mu je Mansur ya duba ka ko mu tafi asibiti, goshinka da bakinka sai zubar da jini suke." Abba, ba zan iya zuwa wurin ya Mansur ba, na san shi ma fushi yake da ni, kuma ina tsoron na fita mu sake haɗuwa da ya Shazim. Momi dai ta zo nan ta duba ni. Hannun shi Abba ya jawo, "Zo mu tafi, ba abin da zai sake yi maka, ai ina tare da kai. Ni dai momi nake so ta duba ni." "To shikenan, zo mu tafi." Duk da ya ce haka, kin bin shi Lukman yayi, sai da Daɗi ya ce, "Ni ma ina nan, ba abin da zai maka, kaji." Sannan ya bi bayan su, suna gaba yana baya. Sai zara ido yake har suka shigo main falo, ba kowa, duk su Mansur sun fita, sai momi da ke zaune kan sofa ta buga uban tagumi, tana ganin su da sauri ta taso tana, "Lukman, yanzu kaga irin ta ko?" Da sauri ya nufe ta yayi hugging ɗinta, "Momi, wallahi ba zan sake ba, Allah." Abba ne ya ce, "Turai, ki yi mishi dressing ɗin wannan ciwukan." Sai a lokacin momi ta lura da ciwukan da ke jikin shi, medical room ɗin su ta nufa da sauri, zama suka yi kan sofa suna jiran ta fito. Kamar daga sama suka ji ƙarar jiniyan motar 'yan sanda. Abba ne ya ce, "Inna lillahi, ba dai Usman sai da ya kira 'yan sandan nan ba, ya Allah." Da sauri Lukman ya tashi yana zazzaro ido, "Na shiga uku Daɗi, ni suka zo kamawa." Ya Shazim ne ya kira su. Dafe kai Daɗi yayi, "Shazim wai wanne irin yaro ne yaya? Yanzu duk wannan dukan da ya yi mashi bai isa ba sai ya haɗa shi da 'yan sanda." Shi dai Abba ya yi shiru bai ce komai ba. "Daɗi, dan Allah kar ka bari su tafi da ni, dan Allah, ba dan ni ba Daɗi." Duk ya biya ruɗe jikin shi sai rawa yake. Dafa shi Daɗi yayi, "Kwantar da hankalinka, ba abin da za su yi maka, kaji, ka rufe baki." Ko rufe baki bai yi ba aka turo ƙofar falon aka shigo, 'yan sanda ne su uku suka shigo. Da gudu Lukman ya buya a bayan Daɗi. Abba ne ya nufe su da sauri yana faɗin, "Yallaɓai, lafiya?" Babban cikin su ne ya ce, "Mun zo ne da sammacin kama Lukman Ibrahim Nuruddin." Abba ya ce, "Waye ba ku izini kenan?" Ni ne ya ji an faɗa daga bayan su. Matsawa 'yan sandan suka yi a daidai lokacin da Momi ta fito hannunta riƙe da first aid box. Abdallah ne tsaye bayan su ya harɗe hannuwa a ƙirji. Da mugun mamaki su Daɗi ke kallon shi. Abba ne yayi ƙarfin halin cewa, "Akan wane dalili kenan? Duk dukan da Shazim yayi mishi bai isa ba?" Abdallah ya ce, "Please Abba, ka yi haƙuri," ya faɗa haɗi da kallon jami'an tsaron da ke tsaye ya ce, "Yallaɓai, ku yi aikin da ya kawo ku." Matsawa Daɗi ya yi ganin.
Ya matsa ne ya sa Lukman da sauri ya nufi sama. "Dan Allah yallaɓai, ku dakata, dan Allah." Tsayawa suka yi suna sauraron me Daddy zai ce. Kamar daga sama suka ji ihun Lukman yana kiran sunan Daddy. A 80 suka juya suna kallon sama. Shazim ne suka hango ya dimƙi wuyan Lukman ya nufo falon da shi. Ba wanda ya ga sanda ya shigo part ɗin. Ya gaji da jiran police ɗin ne su fito da Lukman. Ganin sun jima ne ya sa shi ya shigo, shine ya ji Daddy na cewa su dakata. Ya kuma hangi Lukman zai shige part ɗin Daddy. Har wurin su ya ƙaraso da Lukman ya miƙa wa ɗaya daga cikin police ya ce, "Arrest him." Kama hannun Lukman police ɗin yayi, ya sa mishi handcuff ya fice da shi. Kan sofa Daddy ya zube. Abba ne ya ce, "Why Shazim, why? Yanzu duk dukan da ka yi mishi bai isa ba? Shi ma fa ɗan uwanka ne kamar Fatimar." Kallon Abba Shazim yayi da idanun shi da suka kaɗa suka yi jawur, tsantsar ɓacin rai da masifa ce a cikin su. Hannu kawai ya haɗa ma Abba alamar haƙuri ba tare da ya ce komai ba ya fice daga part ɗin. Sai a lokacin Momi ta fashe da wani matsanancin kuka. Cikin mota suka sa Lukman suka tafi da shi, sai ihu Lukman yake yana kiran sunan Daddy. Shazim ba irin haƙurin da su ya Usman da su Mahmud, Faisal, Mama, Goggo Halima har da su Asma'u da Kairiya ba su bashi ba, amma ko kallon inda suke bai mayi ba, sai ma kama hanya da yayi ya bar part ɗin. Tare shi Mansur yayi yana faɗin, "Haba Shazim, me yasa zaka yi haka? Duk haƙurin da ake baka ya ci a ce ka haƙura. Dan Allah kar ka bari su tafi da shi, anan ma zaka iya hukunta shi, please." Ya ƙarasa magana cikin sigar roƙo, amma ina, ko kallon shi Shazim bai yi ba, sai ma bi ta gefen shi da yayi ya wuce. Bin bayan shi Mansur yayi yana ci gaba da roƙon shi, amma kwata-kwata babu alamar ma zai saurare shi. Komawa yayi kan Abdullah yana faɗin, "Haba Abdullah, me yasa zaka kira su tunda har Shazim ya ɗauki doka a hannu? Ai da an bar shi ya ji da iya wannan. Mansur, kafi kowa sanin halin Lukman tunda kai kake tare da shi. Ji irin abin da yayi ma Fatima, a ce ma bai mata komai ba, halin ciwon da ya sa ta ya kyauta kenan? Na san bai kyauta ba, amma hukuncin zai mishi yawa. Kai kaga haka?" Shazim ne ya ce, "Ko da bai kira su ba, ni sai na kira su, kuma wallahi na tabbatar da ya ci mutuncin Fatima, wallahi ka ji na rantse sai yayi da ya sanin sani na a rayuwar shi, sai ya gwammaci kiɗa da karatu daga shi har mahaifin nashi da ya iya ƙoƙarin ɓoye ta dan kar wani ya sani." Yana gama faɗar haka ya shige part ɗinsu. Mansur yana ji yana gani ba shi da yadda zai yi, haka police ɗin suka fice da Lukman daga estate ɗin cikin dare. Bin bayan su Shazim yayi dan ya duba jikin Fatima. Kusa da Daddy Abba ya matsa, "Ibrahim, ka yi haƙuri, kar ka sa kanka a damuwa. Insha Allah ba abin da zai faru da Lukman, zai dawo gobe da izinin Allah, kwantar da hankalinka." "Amma yaya, me na yi ma Shazim a rayuwa da zai saka min da irin wannan abu? Ai ko darajar kasancewa ta kanin mahaifin shi ya duba ya ƙyale Lukman, amma saboda bai ɗauke ni a bakin komai ba, bayan ya yi mishi dukan mutuwa shine ya haɗa shi da jami'an tsaro. Ne na mishi har haka?" "Ka kwantar da hankalinka, ba abin da ka yi mishi, kawai ran shi ne ya ɓaci, amma na san nan da zuwa wani lokaci zai huce kuma zai nemi afuwar abin da ya yi maka. Shikenan yaya. Ya jikin Fina? Na manta tun ɗazu ban tambaye ka ba." "Jikinta da sauƙi, gobe da safe za su ma dawo gida insha Allah." "Allah ya kai mu," Daddy ya faɗa da amin. Abba ya amsa haɗi da tashi yana faɗin, "Ka tashi ka je ku kwanta, ka lallashi Turai, na ga hankalinta yayi matuƙar tashi." Da to, Daddy ya amsa haɗi da tashi ya nufi ɗakin Momi. Ficewa Abba ya zuwa part ɗin shi, lokacin da ya shiga duk sun shige ɗakunan su, hakan yasa ya nufi ɗakin shi ya kwanta. Zaune Daddy ya samu Momi bakin gado ta yi tagumi sai share hawaye take, abin ban tausayi, tana ji tana gani an kama mata ɗa, ba ta da yadda za ta yi. Zama Daddy ya yi kusa da ita, ɗan shiru ya yi na wani lokaci can ya dafa kafaɗarta, "Dan Allah Turai, ki yi haƙuri, komai zai wuce da izinin Ubangiji. Insha Allah gobe Lukman zai dawo, ki yi haƙuri kin ji?" Fashewa ta yi da kuka mai cin rai. Daddy shi ma kukan ne ya zo mishi, amma sai ya danne shi bai yi shi ba. Jawo ta yayi jikin shi yayi hugging ɗinta yana ɗan bubbuga bayanta akan ta yi haƙuri. Ya ci gaba da bata haƙuri har sai da ta yi shiru ta koma tana sauke ajiyar zuciya. Aka habbaci ya ɗauke ta, kwantar da ita yi kan gado haɗi da jan blanket ya rufe mata jikinta, sannan ya nufi toilet ɗinta. Bayan kamar sakan 10 ya fito, switch ɗin ɗakin ya nufa yayi ya kashe musu, sannan ya nufi gadon ya hau, sai da ya rufe jikin shi da blanket sannan ya jawo ta jikin shi yayi hugging ɗinta. Idanu ya rufe, ba bacci yake ba, tunani ya shiga na abin da ya faru. Ya daɗe yana tunani har shi ma bacci ya awon gaba da shi. Fitowar shi kenan daga toilet, ta farka a firgice tana kiran sunan shi da Ammi da Malam har Nurai, sai bige-bige take tana ƙoƙarin cire drip ɗin da aka sa mata. Da sauri ya ƙarasa wurinta yana sa hannu ya riƙe hannuwanta da take bige-bige yana kiran sunanta da cewa, "Daina kuka, gani nan a kusa da ke." Jin muryar mutum ne a kusa da ita ya sa ta ƙoƙarin fuske hannunta tana kiran sunan Shazim a ruɗe. "Ya Shazim, ka zo ka taimake ni, kashe ni ya Lukman zai yi, dan Allah ka taimake ni." Gaba ɗaya a firgice take, ta dai ji muryar Shazim amma bata san yana ina ba, dan bata san shi ne a kusa da ita ba. Duk a tunaninta Lukman ne, sai kokawa take za ta ƙwace hannunta da Shazim ya riƙe. Jawo ta yi jikin shi da sauri yana faɗin, "Kwantar da hankalinki, ni ne a kusa da ke ba Lukman."
Lukman ba. Duk da haka bata daina yunkurin fuskewa daga rukon da ya yi mata ba. Ganin dai da gaske a tsorace take ba za ta tsaya ba ne ya sa shi jawo ledar magungunan da ya sa aka siyo mata allurar da ke ciki ya ciro, dama ya haɗa ta. Hakan ya sa bai tsaya wata wata ba ya yi mata allura a damtsan hannunta. Nan da nan allura ta fara aiki, cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke ta. Jin jikinta ya yi sanyi ne ya sa shi fahimtar ta yi bacci. Kwantar da ita yi kan gadon ya ja mata blanket ya daɗe zaune yana kallon ta. Saƙawa da kwancewa kawai yake. Muddin gwajin da ya tura asibiti sakamakon ya fito abin da yake zargi ya tabbata, ya rantse babu abin da zai hana shi yin shari'a da Lukman har da mahaifin shi. Ya jima yana sakawa da kwancewa, daga bisani ya tashi ya nufi falo wurin Abdallah da Mansur. Zaune ya same su kan sofa, kowa ya yi shiru yana tattaunawa da zuciyar shi. Wuri shi ma ya samu kan sofar ya zauna. Abdallah ne ya ce, "Har yanzu bata farka ba?" Daga mishi kai kawai Shazim ya yi. Yadda suka ga rana haka suka ga dare, kowannen su a zaune ya kwana, har Lukman da ke station a tsaye ya kwana har gari ya waye. Washe gari haka suka tashi da jikinsu sukuku babu walwala. Har lokacin kuma Fatima bata farka ba, kowa da ke estate din ya shigo ya duba jikinta har da Daɗi. Sa'ada ke zaune kusa da Fatima ta zuba mata idanu. Da safen ma ba irin haƙurin da su ya Usman ba su ba Shazim ba akan ya haƙura a saki Lukman, amma fir ya ce bai san wannan zancen ba. Dole sai an yi ma Fatima gwaji ya tabbatar da Lukman bai mata komai ba, sannan har station din suka je ko za a ba su belin shi, amma ina, saboda Shazim ya hana ba yadda suka iya. Haka suka dawo estate suka zuba masarauta Allah ido. Ba wanda ran shi bai ɓaci ba da Shazim, shi kuwa abin da ke gabansa kawai yake. Har estate din Umma matar Uncle Ahmad ta zo domin duba Fatima, kuma duk wani gwaji da Shazim ke so a yi ma Fatima ita ta yi mata da yake likita ce. Tafiya ta yi zuwa hospital don ta bincika awan da ta yi ma Fatima. Kowa zaman jiran dawowarta yake da sakamakon da za ta zo da shi, don Shazim ya ce dole sai ya ga sakamakon ko da zai yarda a ba da belin Lukman. Shi yasa suka zauna zaman jiran tsammani, kowa addu'a shi Allah ya sa Lukman bai mata komai ba kamar yadda yake faɗa. Kafin Umma ta dawo, su Inna suka dawo daga asibiti da Fina. Ta ji sauƙi kamar ba ita ba, sai dai damuwa da take ciki. Kwata-kwata ba ta da walwala, har yan rama ta yi duk akan Shazim. Pat ɗin Inna suka nufo, Gwaggo Halima da Mama ne suka shigo suka yi ma Fina ya jiki. Fina na kwance kan sofa ta yi matashi da cinyar Inna. Siya Usman ma sun zo gaishe ta. Ganin Nures ne yasa Inna cewa, "Ai ku na yi tunanin kun tsufa da tafiya, ashe kuna nan kenan, zuciyar da uban naku ba wata bace." Shiru Nures zai yi bai ci mata kala ba. Gwaggo Halima ce ta ce, "Dan Allah mama ki yi haƙuri daga dawowarki." Tsaki kawai Inna ta ja bata ce komai ba. A can kuma ta ce, "Ina su Ahmad ne? Ni ma dai na ga ban gansu ba. Kuma wai me ke damun ku ne na gan ku duk sai a hankali?" "Ni ma abin da zan ce kenan, sai ka ce kun yi zaman makoki," Inna ta faɗa tana tsare Gwaggo Halima da idanu. "Ba komai Inna, kawai saboda jikin Fina ne, amma tun da gashi kun dawo alhamdulillah." Shiru kawai su Inna suka yi, ba wai dan sun yarda da abin da Gwaggo Halima ta faɗi ba. Fina ce ta tashi tana ce ma Inna za ta je part ɗin su don ta watsa ruwa. Da to Inna ta amsa mata. Tashi ta yi, Ilham ta bi bayanta. A bayan part ɗin Inna suka tsaya. Fina ta ce, "Dan Allah Ilham, ki faɗan me ke faruwa ne na ganku duk sai a hankali?" Dan nisawa Ilham ta yi sannan ta faɗa mata duk abin da ya faru da ba su nan. Kuka Fina ta fashe da shi tana faɗin, "Wai dan Allah me yasa ya Lukman bai da gudun abun magana ne? Wani lokacin me zai sa yayi mai Fatima haka? Laifin me ta yi mishi har haka?" Ilham ta ce, "Gaskiya kan bai kyauta ba, amma ba ki ga irin nadamar da yayi ba, yayi da ya sanin yi mata haka. Ba abin da Daɗi yayi kan ya Lukman din, ba abin da yayi, domin ya Shazim ya hana ba da belin shi, wai har sai ya tabbatar da bai mata komai ba." Shikenan Fina ta faɗa. Part ɗinsu suka nufa, tsit suka same shi ba motsin kowa. Bedroom ɗin Momi suka nufa. Zaune suka same ta bakin gado ta zuba uban tagumi, gaba ɗaya damuwa ta yi mata da baibai. Sai sallama suke bata ma san suna yi ba. Ta yi zurfi cikin tunani har sai da Fina ta dafa ta sannan ta san da shigowar su. Ajiyar zuciya ta sauke haɗi da waigowa tana kallon. Shafa kan Fina ta tana faɗin, "Kun dawo kenan." Daga mata kai Fina ta yi, "To ya jikin?" "Da sauƙi," Fina ta faɗa. "Momi, ina Daɗi yake?" "Yana ɗakin shi." "Okay Momi, abin da ya Lukman yayi kenan," ta faɗa idanta na fara ƙwalla. Shiru Momi ta yi bata ce komai ba. "Momi, wai me yasa ya Lukman bai jin magana? Yanzu yana ganin ya kyauta duk ya sa ku a cikin damuwa." Fina, dan Allah ki bar maganan nan, abin da ya faru ya riga da ya faru. Amma Momi, dakatar da ita Momi ta yi, "Daga dawowarki Fina, kar ki dawo min da abin da ya riga ya wuce, insha Allah ba abin da zai faru." "Shikenan Momi, bar na je ɗakin Daɗi." Daga mata kai kawai Momi ta yi. Hannun Ilham ta ja zuwa ɗakin Daɗi, ba su same shi a falo ba. Hakan ya sa Fina ta nufi bedroom ɗin shi. Ilham kuwa ta zauna kan sofa a bakin ƙofar ta tsaya haɗi da yin knocking. Izinin shiga Daɗi ya bata. A hankali ta tura ƙofar ta shiga. Tsaye ta same shi sai kai kawo yake. Sallama ta yi haɗi da mai da ƙofar ta rufe. Juyowa Daɗi yayi na kallon ta har ta ƙaraso kusa da shi ta yi hugging ɗin shi. Shafar sumar kanta yayi, "Ya jikin naki?" "Da sauƙi, Allah.
Ya ƙara sauƙi. Da amin ta amsa, sannan ta ce, "Daddy, yaushe za a bada belin ya Lukman?" Daga dawowar ki waye faɗa miki abin da ke faruwa? Ni ma ban sani ba Fina, amma insha Allah na san zuwa anjima za a sake shi. To, Allah ya kai mu. Da amin Daddy ya amsa. Ta ɗan jima a part ɗin Daddy, daga baya ta fita ita da Ilham. Duk abin da ke faruwa har lokacin Inna da Gwaggo Uwani ba su sani ba, har sai da Umma ta zo da sakamakon gwajin da ta yi ma Fatima, sannan su Inna suka san abin da ke faruwa. Inna ta sha kuka, zagi kuwa na duniyan nan ba irin wanda bata yi wa Shazim ba, har Papa da ke kwance cikin kabarinsa bata bari ba sai da ta zage shi, ta shi da mahaifiyar shi, kakar su Shazim. Har part ɗinsu ta je ta samu Shazim zaune, ta same shi a part ɗinsu ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Su Abdallah da Umma har da Amira duk suna zaune kan sofa, kowa ya zuba ma Shazim ido, jira kawai suke ya gama karanta takardar don su ji menene sakamakon gwajin Fatima. Kamar daga sama suka ji muryar Inna tana faɗin, "Dama ubanka ko kafin ya bar duniya sai da ya tozarta min ɗana. Wallahi duk abin da ya samu Lukman ba zan barka ba, daga kai har uwar taka mara mutunci kawai." Masifa iri iri sai da Inna ta sauke ma Shazim. Zagi kuwa ba wanda Inna bata sauke ma Shazim ba, duk masifar da take mishi ko kallon inda take bai yi ba. Takardun da ke hannun shi kawai yake aikin dubawa. Gwaggo Halima ce ta shigo tana ba Innar haƙuri, amma ina, masifa ta rufe ma Inna ido, har su Daddy sai da suka sa baki, amma ta ƙi yin shiru. Shazim yana gama karanta takardar gwajin, sallama ya yi ma Umma da godiya ba tare da ya ce wa kowa ƙala ba, ya tashi ya nufi bedroom ɗinsa inda ya kwantar da Fatima. Sai magana su Mansur suke mishi akan ya faɗa musu sakamakon, amma ya banza da su ya nufi ɗakin shi. Umma suka tambaya, ce musu ta ita ma bata karanta ba. Shikenan kawai suka ce. Raka ta parking lot Mansur da Abdallah suka yi sai da ta tafi sannan suka dawo falon. Kamar dai yadda take ji yau ma haka take kwance, goshinta da bandeji, jikinta duk a bushe yake. Sa'ada na nan zaune kusa da ita ta zuba uban tagumi. Dagowa ta yi jin shigowar mutum, da kallo ta bi Shazim da ya shigo, ce mata yayi ta je bedroom ɗin Fatima ta ɗauko mishi trolley ta. Da to ta amsa mishi haɗi da ficewa ta nufi ɗakin Fatima. Nurez ne ya taso ya nufe ta yana faɗin, "Ya aka yi na ga kin fito?" "Kaya ya ce na ɗauko ma Fatima da trolley ta." "Okay kawai," Nurez ya ce haɗi da nufa bedroom ɗin Shazim ɗin. Samun shi yayi a bakin wardrobe ɗin shi. Sallama Nurez ya yi mishi haɗi da faɗin, "Yaya, menene sakamakon?" Hankalin kowa a tashe yake, kai kawai suke jira ka faɗa musu sakamakon, ka kuma taso ka shigo ɗaki. "Dakata min dan Allah Nurez, ka wuce ka fita yanzu za mu wuce." "Amma yaya, ba na son jin komai daga gare ka, ka yi abin da na ce kawai." Da to kawai Nurez ya amsa haɗi da nufar bedroom ɗin shi. Laptop ɗin shi ya ɗauko haɗi da kashe duk wani abu na wuta a ɗakin, sannan ya fito. Dama trolley ɗinsu suna cikin mota tun jiya. Bedroom ɗin Shazim Sa'ada ta koma da trolley Fatima da ta ɗauko. Lokacin da ta shiga, Shazim har ya canza kayan jikin shi zuwa bakar T-shirt da cargo trouser, shi ma baki da pickup sak. Shigar da ya yi ce jiya, sai dai ba kayan bane, wasu ne ya sa irin su. A tsakiyar ɗakin ta tsaya da trolley. "Buɗe ki ciro mata doguwar riga mara nauyi," Shazim ya faɗa. Da to Sa'ada ta amsa haɗi da ɗora trolley bakin gadon. Buɗe shi ta yi, doguwar rigar a baya mara nauyi ta ɗauko mata, ajiye ta ta yi gefe ta rufe trolley. Kallon shi ta yi tana faɗin, "Yaya, gashi." "Okay, kina iya sa mata." "Eh," ta bashi amsa. Jinjina kai yayi haɗi da jan trolley Fatima ya fice. Da ya fito, wata takarda ya ciro daga cikin aljihun trouser ɗin shi ya miƙa Mansur. Amsa Mansur yayi yana faɗin, "Thank you, zan same ku zuwa kafin na dawo." Ɗaga mishi kai Shazim yayi, hugging ɗin shi Mansur yayi. "Shikenan, sai na dawo bro." "Okay," Shazim ya ce. A tare suka fita, shi ya sa trolley Fatima a boot, Mansur kuma ya shiga motar shi ya fice daga estate ɗin. Mansur na ficewa ambulance ɗin asibitin su Umma na shigowa, ita ta turo da ambulance ɗin don su samu sauƙin zuwa airport da Fatima. Tsayawa Shazim yayi har sai da ta yi parking, sannan ya gaisa da direban ambulance ɗin, sannan ya shiga ciki yana faɗi, "Ina zuwa?" Da to direban ya amsa. Har zai shiga ciki wayar shi da ke aljihu ta fara ringing. Tsayawa yayi yana amsa kiran. Sa'ada riga ta shiga kiciniyar sanya ma Fatima, ta sha wahala kafin ta sa mata rigar saboda jikinta duk a sake yake kamar wacce ta mutu, babu inda ke motsi a jikinta. Bayan ta sa mata rigar ne ta nufi dressing mirror ɗin Shazim. Man shafawa ta ɗauko ta ɗan shafa mata a hannuwanta da ƙafafuwanta saboda jikinta duk ya bushe. Tana gama shafa mata ta fice zuwa waje. Lokacin da ta fita, Abdallah da Nures kaɗai ta samu, su Abba duk sun fita. Fita ta yi ita ma zuwa parking lot, inda a nan ta samu Shazim tsaye yana waya. Jira ta yi har ya gama wayar sannan ta ce, "Ya Shazim, idan tafiya za ku yi dan Allah ka tafi da ni. Ki bari idan Mansur zai zo sai ku zo tare. Dan Allah ya Shazim, wallahi hankali na ba zai kwanta ba, dan Allah ya Shazim." Kai kawai ya ɗaga mata alamar to shikenan. "Nagode sosai ya Shazim," ta faɗa haɗi da nufar part ɗinsu da sauri. Zazzaune ta sami su Abba da su Gwaggo Halima har da Inna. Sallama kawai ta yi musu, bata jira sun amsa ba, ta nufi ɗakinta da sauri. Shaf shaf ta canja kaya, Ita ma doguwar rigar ta saka, gyalanta kawai ta yafa, sai side bag ɗinta da wayarta da ta ɗauko. Da sauri ta fice, kowa da ke falon da idanu ya bita. Goggo Uwani ce ta ce, "Ke kuma ina zaki?" "Lagos zan bi siya Shazim," kawai ta ce, haɗi da juyawa ta fice. Da sauri Fina ta tashi jin wai Shazim zai tafi. Goggo Uwani ce ta jawo ta tana faɗin, "Dawo nan." Dawowa ta yi ta zauna, sai turo baki take. Inna ta ce, "Amma wannan ɗiya an yi yar banza kenan, waɗannan marasa mutuncin za ta bi." Abba ne ya ce, "Ai ba komai inna, dan ta bi su na san tana son zama da yar uwarta ne har ta sa sauƙi, amma kuma bata ga abin da yayan yarinyar yayi mai nata yayan ba da za ta wani bi su kamar wasu kannan uwarta. Ki yi haƙuri inna, shi ma Lukman ɗin yana da laifi, dama na san bayan shi za ku bi." Goggo Uwani ta ce, "Ban san me yake nufi ba, tafiya zai yi ba tare da ya sa an saki Lukman ɗin ba ko me? Ke bari ki ga na je na samu wannan mara mutunci," inna ta faɗa haɗi da miƙewa ta fice. Bayan ta su Goggo Uwani suka bi har da su Abba. Tana fita Shazim na fitowa ɗauke da Fatima a kafaɗar shi kamar wata gawa. Nurais da Abdallah na bayan shi, sai Sa'ada da ta fito hannunta ɗauke da jakarta da jakar laptop ɗin Fatima. Direban ambulance ɗin ne ya buɗe mishi ƙofa ya saka Fatima, zama ya yi kan wata yar chair da ke cikin ambulance ɗin. Ledar magungunan Fatima ya amsa a hannun Sa'ada haɗi da mai da ƙofar ya rufe. Wani drip ɗin ya sake sa ma Fatima, sai da ya ga komai na tafiya yadda ya kamata sannan ya fito. Motar Mansur ce ta shigo estate ɗin, gaba ɗaya hankalinsu kan motar ya koma. Har ya zo parking lot ya yi parking, buɗe motar ya fito, nufosu ya yi. Lukman ne ya fito jikin shi duk a sanyaye har ya ɗan faɗa dare ɗaya kawai. Da sauri inna ta tare shi, yana ganin ta shi ma da sauri ya yi hugging ɗinta, hawaye na bin idanuwan shi. Su Daddy ma nufo shi suka yi, bin su yayi ta yi ɗaya bayan ɗaya yana hugging ɗinsu sai kuka yake. Daddy ne yayi hugging ɗin shi yana lallashin shi. Sa'ada kin zuwa ta yi wurin Lukman, haushin shi take ji. Mansur ne ya ƙaraso wurin su Shazim, hugging ɗin shi Shazim yayi, "Thanks bro." Ɗago da shi Shazim yayi yana faɗin, "Godiyar ta isa haka, yaushe zaka zo?" "Insha Allah next week zan zo." "To Allah ya kai mu." "Da amin," Mansur ya amsa. Raba jikinsu suka ku zo mu wuce, Shazim ya faɗa haɗi da nufar ambulance ɗin da Fatima ke ciki zai shiga. Goggo Halima ce ta ƙaraso kusa da shi. "Shazim, ba za ka bari ko breakfast ku yi ba sannan ku tafi?" "Ba komai anti, idan mun isa can za mu yi." "Shikenan, Allah ya kai ku lafiya. Ka ce ina gaishe da sa'ammin ku, sai na zo." "Za ta ji insha Allah, sai kin zo." "To shikenan," ta faɗa haɗi da komawa wurin su inna. "Mama, Allah ya sauke ku lafiya," ta yi musu. Daddy ma da Abba sai da suka yi musu Allah ya kiyaye haɗi da addu'ar Allah ya ba Fatima lafiya. Kin amsa musu Shazim yayi dan duk haushin su yake ji, musamman Daddy. Kowa sai da yayi musu Allah tsare banda mutum uku, inna, Gwaggwa Uwani, sai Momi da ke part ɗinsu da bata fito ba dan ba ma ta san Lukman ya dawo ba. Sai Lukman ɗin da ke tsoron ya zo wurin saboda Shazim, amma ya so ya ga ya jikin Fatima yake. Mota suka shiga, Shazim na cikin ambulance da Fatima, sai Mansur da Nures, Abdallah da Sa'ada a motar Mansur. Kariya ta so ta bi su amma Abba ya ce ta bari za su je sai su tafi tare. Fina ta ci kuka kamar ranta zai fita. Haukace musu ta yi ita a dole sai ta bi Shazim, tun ana lallashinta akan ta bari sai su Daddy za su, har ta kai ga ba mutane haushi. Daddy ya wanke mata fuska da mari. Allah ya ƙara kowa ke mata. Lukman ya so ya raka su airport amma Daddy ya ce a'a. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.